To farko sunana Jamilu Haruna, wanda aka fi sani da Roja.
To me za ka ce dangane da dambarwar da ta kunno kai a nan jihar Kaduna, inda majalisa ta kafa kwamiti domin binciken tsohon gwamna? Ya kake kallon wannan batu? Ba wani bita da ƙulli ba ne kuka shirya?
To magana bita da ƙulli, ai duk wanda ka ji an bi shi da ƙulli kila laifi ne, ko ba haka ba ne? Duk wanda ka ji ana magana bita da ƙulli, bita da ƙulli, wai ita gaskiya tana neman ado ne, ba ta in dai ka riƙe gaskiya ba ka so a shigan maka. Kuma wannan aiki ne na majalisa, ni kuma ba ɗan majalisa ba ne. A kullum za ka yi magana ka riƙa ɗauko ni ɓangaren da na fi ganewa, wanda nake wakilta talakawa. Wannan abin da ya shafi majalisa da tsohon gwamna ne. Ni dai abin da na sani, akwai abubuwan da in ka yi su a rayuwa, in dai Allah ya maka tsawancin rai, ko wa'anda ka cuta ba su da ƙarfin ramawa, Allah zai kawo mai rama musu.
To amma ana ganin cewa a satin da ya gabata kuke maganar cewa tsakanin Malam Nasiru El Rufa'i da Malam Uba Sani kamar tit da taya ne, ko me ya kawo wannan batu kuma ana
An gaya maka bincike raba jiha ne? Ai shi bincike da kaji, duk wanda kaji aka ce mai aniyar shi ta bi shi, kaji yana ta faɗa, to aniyar ba ta da alkhairi. In aka bincika malam bai yi komai ba, dole a ƙyale malam. Malam ɗin nan da kanshi ya rantsuwa, ya ce ya rantse da girman Allah bai ɗauka kwabo na jihar Kaduna ba. Ai duk wanda kaji bai san bincike kila mai laifi ne. Na yi imani in dai za a yi binciken nan yanda muka san malam, na san binciken nan sai dai wasu wa'anda suka ci kuɗin jihar Kaduna a kamo su. Amma shi malam ya riga, kila ma aikin da za a yi, kila malam ɗin za a yi mawa, kai baka sani ba. Kila wannan binciken wasu mutane ne waɗanda suka ci amanan malam a gwamnatin malam, aka gane sun yi badakala, shi ne za a kamo su. Kuma maganar da ka ji shi Bello El Rufa'i ya yi, ai shi Bello El Rufa'i yana cikin 'ya'yan halak, kuma baya manta halacci idan aka yi mishi. Tun da aka fara wannan maganganun, in banda yanzu da ka ji shi Bello ya shigo, to ina so dai in ba Bello shawara. Bello, kai yaro ne, duk da yaro ne kuma sannan Allah sai ya ɗauko ka a lokacin duk da ya kamata, a lokacin duk da ya kamata Allah ya mai da kai babban mutum ƙarƙashin uba. Allah duk abin da babanka ya ma uba, duk abin da babanka ya ma Uba Sani a duniya, ga yanan uba yana maida ma babanka halacci a kanka. Amma kai kuma ba mu so aka ce ka fara sa kanka cikin wannan abin ba. Amma ka san ranar mutuwa ba baki. Ita fa majalisar nan da kake gani ta fi ƙarfin kowa. Kuma idan babanka bai yi laifi ba, Bello, meye na zuwa a kare shi? A bar babanka. Gwamnati ya yi ta shekara 8 a jihar Kaduna. In Allah ya so ya yi, in babanka bai yi komai ba fa zai yi firi. Amma in babanka ya yi wani abu a gwamnatin jihar Kaduna, ka san ita doka ba ruwanta da yan uwantaka, don saboda ba ta da sabo. Wannan aikin yan majalisa suka ce za su yi, da ɗan majalisa tsoho da ya tafi da ɗan majalisa ga sabo wanda ya hau yanzu, su ne kamar na ji an ce ko suna cewa akwai abubuwa wanda ya kamata a bincika. To a bincika, wane ne baya yake gudun bincike?
To amma ba ka gani, Alhaji Jamilu, a wannan mataki ne kamar na ƙoƙarin yin hannun riga tsakanin malam gwamna Uba Sani da Nasiru?
Kai,
Saboda in baya goyon bayan haka, ta yaushe majalisa take da ƙwarin gwiwan da aka kafa wannan kwamiti?
Wane ne ya gaya maka ita majalisa ba zaman kanta take ba? Ku kuke ba haɗa abin da bai da hanya. Majalisa ita ba zaman kanta take yi ba. Ita fa majalisar dokoki aka ce ta jihar Kaduna, ita doka ce ta kafa ta.
Ana ganin ai tana ƙarƙashin, tana aljihun gwamna ne.
Tana aljihun gwamna kamar ya? Ku wannan irin yaren har yau ina gaya muku, ku 'yan jarida, saboda kalato makai rigima ko kuma neman wani abu, sai ku riƙa danganta abin da ba ya da mahaɗi ko ba hanya ɗaya ba. Majalisar shi uba bai da rai, bai da lafiya. Idan uba da ran shi da lafiyar shi, idan shi yake so a yi bincike, zai ce a yi mai bincike. To majalisa ta ce za a yi bincike, iyaka uba in zai iya dubawa ya duba, inda shi ma inda nashi laifin ya fito, ai ba za a bar mai girma sanata ba idan yana da laifin. An ce duk abin da Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i ya yi, tare da mai girma gwamna suka yi. To idan tare da mai girma gwamna suka yi, kana ganin ba za a samu laifin Uba Sani ba a cikin wannan binciken? A bar doka.
A ƙarshe me yasa?
Muna so mu gaya ma mutanen jihar Kaduna, in Allah ya so ya yarda dai, kamar yadda muke ƙara repeating, muna ƙara jaddada ma mutane, in Allah ya so ya yarda, shi fa faɗan siyasa ba faɗan neman rai ba ne. Amma mu muna so mu gaya ma mutane, tunda duk iya maganar da mutum zai ya kasance yana da madakata don yana da limit, ko ba haka ba ne?
Mu saƙo ɗaya nake so in dunƙule shi waje ɗaya in bada. Na roƙi Allah, dukkan mutumin da yake so ya zama ma Kaduna masifa, Allah kai ya bashi sa'a. Duk wanda yake so Kaduna ta ci gaba, Allah ya kawo shi saboda a ciyar da Kaduna gaba. Sannan kuma ina miƙa ma manyan mutane waɗanda suke cikin gwamnatin jihar Kaduna, mutanen kirki waɗanda suka kawo sauƙi yanzu wanda ba a samun, ba a damun talakawa da 'yan kasuwa, Allah ya ƙara goyon bayan su, Allah ya ƙara ma Uba ƙwarin gwiwa na taimaka ma al'umma da ƙin matsa musu, ya ba shi ikon yin mulkin da zai taimaki al'umma, ya taimaki kanshi da kanshi, saboda in ka taimaki al'umma kanka ka taimaka, sai ka wuce suna maka godiya.